Ayyukan da bawan Allah nan ne yake ƙoƙari kansu, duk dai wani abu da Allah ya dora mai bawan Allah nan, to muna gani yana ƙoƙarin iyaka shi. Yana haɗa mana sama da shi da duk dai wanda ya tare da shi, wanda dai haƙƙi ne wanda Allah ya dora mai, yana ƙoƙari na isar da shi. Kuma yana ƙoƙari yana kawo mana ci gaba a wannan gari namu na ƙaramar hukumar Maradun. Gaskiya alhamdulillahi muna ganin abubuwa na ci gaba waɗanda ya kamata mu hito mu yi magana, mu gode mu Allah, mu yaba mai. Kana magana da Muhammadu Sanusi Lawal, Aminu Honorable mai zama Abuja Fafe Burumi, Honorable Bello Usaini Magami.
Menene ya ji hankalinka na tuntuɓa tashar Fara TV a daidai wannan lokaci?
Abin da yasa muka kira domin mu kira mu ja hankalin al'umma, mu kira mu tallata ƙoƙarin da wannan bawan Allah Honorable Bello Usaini kai, shi da sa mun ka kira wanda ce bari mu hito mu kwaɗe saboda duniya ta ji, magoya baya su ji. Muna ganin
Kasancewar ka ɗan haifaffen a wannan yanki na ƙaramar hukumar Maradun, har kuna daga cikin waɗanda kila a kuka ce irin alƙawalan da shi Honorable Bello Hussein ya yi a lokacin yake neman zaɓe da kafin ya samu wannan matsayi kawowa yanzu. Kamar waɗanne ayyukan alheri ne waɗanda ya yi waɗanda kuke da buƙatar ku bayyana ma duniya?
Ayyukan da bawan Allah nan ne yake ƙoƙari kansu, duk dai wani abu da Allah ya dora mai bawan Allah nan, to muna gani yana ƙoƙarin iyaka shi. Yana haɗa mana sama da shi da duk dai wanda ya tare da shi, wanda dai haƙƙi ne wanda Allah ya ɗora mai, yana ƙoƙari na isar da shi. Kuma yana ƙoƙari yana kawo mana ci gaba a wannan gari namu na ƙaramar hukumar Maradun. Da dai duk inda dai wani namu mutanen mu da suke, gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah muna ganin ƙoƙarin bawan Allah.
A taƙaice dai yanzu kenan kun gamsu da irin wakilcin da yake maku a matsayin shi na kansila wannan yanki na Faru da Magamin Diddi?
Muna rage shawar fahimta saboda ƙoƙarin da bawan Allah ne ke duk wasu aniya da ta kamata bawan Allah ne ya san muna ji, muna ya saurare, muna gani yana isarwa da shi. Yanzu na samun ka ce bari mu kira mu to albarkacin bakin mu, mu haɗa ma al'umma duk dai abubuwan da kan gaba ai ba hankuri, in aka sa hankuri insha Allah duk inda ba a kai ba insha Allah za a kai wannan mataki da izinin Allah. To shine muka kiran duk dai mabiyan mu da kajin mu da masu ganin mu da sauraron mu, duk muna ƙara ba su hankuri da abubuwan da duk ke faruwa. Ka san shi duk inda aka ce dan adam arziki ne bai cika tara ba, goma bai cika goma ba tara, to dole sai an yi hankuri da wasu abubuwa, wani ya yaba wani ya ji daɗi. Amma dai mu gaskiya alhamdulillahi muna ganin abubuwa na ci gaba waɗanda ya kamata mu hito mu yi magana, mu gode mu Allah, mu yaba mai.
To yanzu ban sani ba ko akwai wasu shawarwari da kila kake son ka bayar ga su al'ummar wannan yanki na Faru da Magamin Diddi?
Eh to wani duk dai wani shawara da zan ba dai shine dai al'umma su ƙara mana uzuri, su ƙara hankuri. Insha Allah duk abin da ka gaba abin nan ba insha Allah a hankali duk za a same shi. Kuma abin da muka da Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lahiya wannan yanki da duk wasu matsaloli da suke faruwa. Insha Allah komai har ko sai yayi ƙarshe. To su dai ne shawarwarin da dai muke bayarwa. Sannan shi kuma shi Aminu na Honorable Bello Hussein, abin da muke ƙara kira gare ya ƙara jajircewa, ya ƙara jajircewa, ci gaba da ƙoƙarin da ya kai, ba gudu ba ja da baya. Duk wanda ya tare da Allah, wanda ya jajirce to yana tare da Allah. Duk abin da farko insha Allah zai ƙarshe.
Idan maka baka minti guda kacal, menene kake so sakonka na ƙarshe?
To abin da dai nake ƙara ɗauka na ƙarshe dai duk dai magana dai Allah dai ya sa ma wannan bawan Allah amini na Honorable Bello Usaini, Allah ya ƙara mai adalci, Allah ya ƙara mai kyakkyawan niyya da zai ƙara sauke abubuwan da Allah ya ɗora mashi. Shi muke mai fatan alkhairi, kuma ya ƙara jajircewa abubuwan duk da yake Allah ya ƙara tabbatar mana da alheri.